Jama'a, amana mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani ɗa daga cikin 'ya'yan Adamu ita ce Alƙur'ani. Wannan amana manzon tsira ya kwanta ya batta a hannun sahabbai, suka idar da ita, sahabbai, tabi'ai suka idar, tabi'ai suka idar, har ta iso mana. Shine fa Allah yake ta gargaɗin mu, kar fa mu ci amanar Allah, kar mi wa Allah magudi, kan mi wa Allah cuwa-cuwa, kan mi wa Allah ha'inci, kan mu yaudari Allah Maɗaukakin Sarki. Mecece yaudara Allah? Mu zo mu tari cikin masallatai, ɗakin Allah, mu ce za mu bi Allah, a karanta mana maganar Allah da maganar manzon Allah, mu je mu ce ba za ta yi wa aiki da ita ba. Mun ci amanar Allah, mun ci amanar manzon Allah. In muka yi haka, amanar da aka bar mana mun cinye ta. Sai mu saurari me zai biyo baya. Ba wani abu ba ne, shine kaskanci da wulakanci irin wanda Bani Isra'ila suka samu kansu a ciki. Yau jama'a, ku duba, 'ya'yan annabawa ne, iyayensu da kakanninsu Allah ya turo su shiryar da mutane, amma sun fi kowa bata. Ku dubi wannan abu jama'a, iyayensu da kakanninsu suka kawo haske duniya, amma sun fi kowa bata. Ƙasa ce, dazuzzuka da iyayensu da kakanninsu suka saru waɗannan dazuzzuka suka mai da su gari, amma yau ba Yahude bai da inda zai kwantar da fulo ya kwanta a duniya, hankalin shi a kwance, sai yana fargaba. Saboda me? Sun ci amanar Allah. Jama'a, amana mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani ɗa daga cikin 'ya'yan Adamu ita ce Alƙur'ani. Wannan amana manzon tsira ya kwanta ya batta a hannun sahabbai, suka idar da ita, sahabbai, tabi'ai suka idar, tabi'ai suka idar, har ta iso mana. Shine fa Allah yake ta gargaɗin mu, kar fa mu ci amanar Allah, kar mi wa Allah magudi, kan mi wa Allah cuwa-cuwa, kan mi wa Allah ha'inci, kan mu yaudari Allah Maɗaukakin Sarki. Mecece yaudara Allah? Mu zo mu tari cikin masallatai, ɗakin Allah, mu ce za mu bi Allah, a karanta mana maganar Allah da maganar manzon Allah, mu je mu ce ba za ta yi wa aiki da ita ba. Mun ci amanar Allah, mun ci amanar manzon Allah. In muka yi haka, amanar da aka bar mana mun cinye ta. Sai mu saurari me zai biyo baya. Ba wani abu ba ne, shine kaskanci da wulakanci irin wanda Bani Isra'ila suka samu kansu a ciki. Yau jama'a, ku duba, 'ya'yan annabawa ne, iyayensu da kakanninsu Allah ya turo su shiryar da mutane, amma sun fi kowa bata. Ku dubi wannan abu jama'a, iyayensu da kakanninsu suka kawo haske duniya, amma sun fi kowa bata. Ƙasa ce, dazuzzuka da iyayensu da kakanninsu suka saru waɗannan dazuzzuka suka mai da su gari, amma yau ba Yahude bai da inda zai kwantar da fulo ya kwanta a duniya, hankalin shi a kwance, sai yana fargaba. Saboda me? Sun ci amanar Allah. Jama'a, amana mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani ɗa daga cikin 'ya'yan Adamu ita ce Alƙur'ani. Wannan amana manzon tsira ya kwanta ya batta a hannun sahabbai, suka idar da ita, sahabbai, tabi'ai suka idar, tabi'ai suka idar, har ta iso mana. Shine fa Allah yake ta gargaɗin mu, kar fa mu ci amanar Allah, kar mi wa Allah magudi, kan mi wa Allah cuwa-cuwa, kan mi wa Allah ha'inci, kan mu yaudari Allah Maɗaukakin Sarki. Mecece yaudara Allah? Mu zo mu tari cikin masallatai, ɗakin Allah, mu ce za mu bi Allah, a karanta mana maganar Allah da maganar manzon Allah, mu je mu ce ba za ta yi wa aiki da ita ba. Mun ci amanar Allah, mun ci amanar manzon Allah. In muka yi haka, amanar da aka bar mana mun cinye ta. Sai mu saurari me zai biyo baya. Ba wani abu ba ne, shine kaskanci da wulakanci irin wanda Bani Isra'ila suka samu kansu a ciki. Yau jama'a, ku duba, 'ya'yan annabawa ne, iyayensu da kakanninsu Allah ya turo su shiryar da mutane, amma sun fi kowa bata. Ku dubi wannan abu jama'a, iyayensu da kakanninsu suka kawo haske duniya, amma sun fi kowa bata. Ƙasa ce, dazuzzuka da iyayensu da kakanninsu suka saru waɗannan dazuzzuka suka mai da su gari, amma yau ba Yahude bai da inda zai kwantar da fulo ya kwanta a duniya, hankalin shi a kwance, sai yana fargaba. Saboda me? Sun ci amanar Allah. Jama'a, amana mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani ɗa daga cikin 'ya'yan Adamu ita ce Alƙur'ani. Wannan amana manzon tsira ya kwanta ya batta a hannun sahabbai, suka idar da ita, sahabbai, tabi'ai suka idar, tabi'ai suka idar, har ta iso mana. Shine fa Allah yake ta gargaɗin mu, kar fa mu ci amanar Allah, kar mi wa Allah magudi, kan mi wa Allah cuwa-cuwa, kan mi wa Allah ha'inci, Kan mu yaudari Allah maɗaukakin sarki. Mecece yaudara Allah? Mu zo mu tari cikin masallatai, ɗakin Allah, mu ce za mu bi Allah. A karanta mana maganar Allah da maganar manzon Allah, mu je mu ce ba za ta yi wa aiki da ita ba. Mun ci amanar Allah, mun ci amanar manzon Allah. In muka yi haka, amanar da aka bar mana mun cinye ta. Sai mu saurari me zai biyo baya. Ba wani abu ba ne, shine kaskanci da wulakanci irin wanda Bani Isra'ila suka samu kansu a ciki. Yau jama'a, ku duba, 'ya'yan annabawa ne, iyayensu da kakanninsu Allah ya turo su shiryar da mutane, amma sun fi kowa bata. Ku dubi wannan abu jama'a, iyayensu da kakanninsu suka kawo haske duniya, amma sun fi kowa bata. Ƙasa ce, dazuzzuka da iyayensu da kakanninsu suka saru waɗannan dazuzzuka suka mai da su gari, amma yau ba Yahude bai da inda zai kwantar da fulo ya kwanta a duniya hankalin shi a kwance, sai yana fargaba. Saboda me? Sun ci amanar Allah. Jama'a, amana mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani ɗa daga cikin 'ya'yan Adamu ita ce Alƙur'ani. Wannan amana manzon tsira ya kwanta ya batta a hannun sahabbai, suka idar da ita, sahabbai tabi'ai suka idar, tabi'ai suka idar, har ta iso mana. Shine fa Allah yake ta gargaɗin mu, kar fa mu ci amanar Allah, kar mi wa Allah magudi, kan mi wa Allah cuwa-cuwa, kan mi wa Allah.